Ƙungiyar mawaƙan Arewacin Najeriya wadda aka fi sani da Murya Ɗaya sun fito sun nuna rashin goyon bayan su ga kalaman da shi mawaƙin siyasar nan ya yi, fitaccen mawaƙin siyasar nan wanda aka fi sani da Dauda Kahutu Rarara, inda suka fito suka ayyana da cewa su ba sa goyon bayansa akan kalaman da ya yi akan tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Muhammadu Buhari. Inda suka ƙara da cewa babu hannunsu ko ƙafarsu a cikin waɗannan kalaman, kawai dai ya yanke shawarar sa ne tsakaninsa ƙila wataƙila da yaran shagonsa. Sun fito sun ƙara da cewa ba za su lamunci cin zarafin wani tsoho mai mutunci a arewacin Najeriya ba. To, ga dai kaɗan daga cikin jawabin da su masu hannu da shuni a cikin ƙungiyar suka yi.
Cewa ba ma tare da kalamai da abokin sana'a mai yayi saboda dalilai kamar haka. Dalili na farko, mu a matsayinmu na ƙungiya ba mu amince da kowane irin nau'i na tozartawa ga dukkanin wani dattijo da yake arewacin ƙasar nan ba, kasance mu 'yan arewa kuma mawaƙan arewa a cikinsu. Kuma har a wayi gari wasu kalamai suna iya biyo baya marasa kyau ga wasu mawallafan da wani abun bai shafe su ba. Ƙungiyar Murya Ɗaya ta azawa kanta nauyin kare martabar duk wani mutumin da yake da mutunci a arewacin Najeriya, duba daga tsohon shugaba zuwa shugaban da yake kai, tare da la'akari da ba tare da la'akari da siyasa ko
Wasu mutane da muke ganin su mahimmai kuma masu daraja, masu girma, masu kima a tare da mu. Mu ɗin nan mawaƙa ne, waƙa kuma asali ta samu tun lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai mawaƙa waɗanda suke kuma mayar masa da martani idan kafirai sun taɓa shi. Daga yin wancan maganar ta shi wancan ɗan uwa namu, sai wani mutum na ji ya tashi, malami ne.
Bisa doron abin da kalaman nasa suka kunsa, al'umma sun sani ya yi kalamai ne a madadin kansa da watakila yaran ofishinsa. Mu ƙungiyar Murya Ɗaya ba ma goyon bayan kalamansa saboda dalilai masu dama wanda za ku saurara daga spokesperson na wannan ƙungiya kuma ma'ajin wannan ƙungiya, wato Alhaji El Ma'az Muhammad Birnuwa.
Muna ƙara
To, a ƙarshe dai sun ce suna ba mawaƙin shawara ko kuma umurtar mawaƙin akan ya je ya jaye kalaman da ya yi akan shi tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Muhammadu Buhari, kuma ya ba su haƙuri. Gaya dai ku manta, Awa 24 Kannywood TV, idan yau ne zuwan ka na farko, to ka daure kai mana subscribing, kai mana share. A jiya ne 5 ga watan Nuwamba aka saki A jiya ne 5 ga watan Nuwamba aka saki wasu manyan fina-finai a cikin ita masana'antar ta Kano waɗanda suka haɗa da Gidan Sarauta da kuma shirin nan da kuka daɗe kuna jira mai suna Sanda Season 5. A ɗayan gefe kuma, hukumar Hisba ta Kano har yanzu tana nan tana ci gaba da kamen mutane masu laifi marasa ɗa'a a otal-otal da ke cikin garin Kano da kuma wasu wurare waɗanda ba su dace ba. Kada dai ku manta, idan yau ne zuwan ka na farko, to ka daure kai mana subscribing, kai mana share a tashar taku mai farin jini, Awa 24 Kannywood. Duka duka a yau nan muka zo ƙarshen wannan rahoto. Idan yau ne zuwan ka na farko, to kai mana subscribing, kai mana share. Mun gode.